Ya ce jam'iyyar na bibiyar shari'o'in da suka shafi tsohon babban lauyan gwamnatin tarayya Abubakar Malami da kuma tsohon gwamnan jihar Kaduna Nasir El-Rufa'i. Jam'iyyar ta ƙara da cewa babu wani ɗan ƙasa da ya fi ƙarfin doka, amma ta nuna damuwa kan abin da ta kira rashin daidaito a yadda ake aiwatar da dokoki da kuma saurin ɗaukar matakai a wasu lokutan.
Ta wani labarin kuma kenan, sauraron karar zargin take haƙƙin ɗan adam da Nasiru El Rufai ya shigar ka gaban kotu kan hukumar ICPC da wasu mutane guda huɗu ya tsaya cak a jiya. Hakan dai ya faru ne sakamakon gazawar lauyan mai kara wajen isar da takardun kotu ga waɗanda ake kara. Lokacin da shari'ar ta zo gaban mai shari'a Joyce Abdulmalik ta babbar kotun tarayya, ba a fara zaman ba kasancewar babu wakilin waɗanda ake kara da ya halarci zaman kotun. Lauyan tsohon gwamnan Obong Afang ya shaidawa kotun cewa duk da an sanya lokacin fara shari'ar, har yanzu ba a kammala isar da takardun kotu ga ɓangaren waɗanda ake kara ba.
A nan kuma, jam'iyyar APC a jihar Kano ta zaɓi sabbin shugabanninta a zaɓen da aka gudanar a jiya Talata, a wani mataki da ake ganin zai ƙarfafa tsarin shugabancin jam'iyyar a jihar Kano. A sakamakon zaɓen, an zaɓi Umar Haruna Doguwa a matsayin shugaban jam'iyyar na jihar Kano, yayin da Salisu Maji Ahmad ya zama mataimakin shugaba. Haka kuma Farfesa Yusuf Muhammad Sabo Bacci ya zama sakataren jam'iyyar, yayin da aka zaɓi Auwalu Abdullahi Sani Mai Rage a matsayin sakataren yaɗa labarai. Zaɓen ya gudana ne cikin yanayi na lumana, inda 'ya'yan jam'iyyar suka bayyana fatan cewa sabon shugabancin zai haɗa kan 'ya'yan jam'iyyar a jihar Kano.
To, majalisar dokoki ta ƙasa ta sake ɗage komawa zaman majalisa da aka tsara yi a gobe Alhamis 5 ga watan Maris zuwa ran Talatar makon gobe 10 ga watan nan na Maris. A wata sanarwa da aka aika wa sanatoci da 'yan majalisar wakilai na Talata, shugabannin majalisar sun bayyana cewa za a koma zaman ne na Talata da misalin ƙarfe 11 na safe. Magatakardar majalisar dokoki ta ƙasa Kamaru Ogunlala shi ne ya sanya wa sanarwar hannu. An ko buƙaci mambobin majalisun biyu su lura da sabon jadawalin tare da daidaita shirye-shiryen aikinsu bisa sabon ranar da aka bayar a yanzu.
Idan muka je ga labari na gaba kuwa, shugaban ƙasa Bola Tinubu ya naɗa shugaban kwamitin sauya fasalin haraji a da manufofin kuɗi Dr. Taiwo Oyedele a matsayin ƙaramin ministan kuɗi. Oyedele zai maye gurbin Dr. Doris Anita Uzoka, wadda aka sauya mata ma'aikata zuwa ma'aikatar kasafin kuɗi da tsare-tsaren cigaban ƙasa a matsayin ƙaramin minista, wanda kuma shine mukami na uku da ta riƙe a wannan gwamnatin. A cikin wata sanarwa da kakakin shugaban ƙasa Bayo Onanuga ya fitar jiya, ya ce shugaban ƙasar ya miƙa suna Oyedele ga shugaban majalisar dattawa Godswill Akpabio ta cikin wasiƙa domin tantancewa. Kafin wannan naɗin, Oyedele ɗan asalin Ikaram ne da ke yankin Akoko a jihar Ondo, kuma shine shugaban kwamitin da ya jagoranci sauye-sauyen masu faɗi a tsarin harajin Najeriya.
To, nan kuma gwamnatin tarayya ta tabbatar da cewa aikin titin Abuja zuwa Kaduna da aka daɗe ana jira ya kai kaso 80 cikin 100 na kammalawa, inda tana aka kammala kilomita 60 na sabon titin da aka sake fasaltawa. Ma'aikatar ayyuka ta ƙasa ce ta bayyana haka yan wata ziyarar duba aiki, tana mai da aniyar gwamnati na gaggauta kammala ɗaya daga cikin manyan hanyoyin sufuri mafi muhimmanci a Najeriya. Aikin, wanda yanzu kamfanin Inforce Nigeria Limited ke gudanarwa, an sake bayar da shi kwangila ne bayan soke tsohuwar yarjejeniyar da aka yi da kamfanin Julius Berger Nigeria PLC. Mai kula da ayyuka kan titin Chukwuma Kalo ya bayyana hanyar a matsayin jijiyar tattalin arzikin Najeriya, yana mai cewa kammala ta na daga cikin manyan ayyukan more rayuwa da gwamnati ta baiwa fifiko na musamman.
A nan kuma, wani ɓangare na al'ummar Yarbawa a jihar Kano ya buƙaci gwamnatin jihar Kano da majalisar masarautar Kano da su dakatar da amincewa a hukumance da wasu mutane da suke bayyana kansu a matsayin sarakunan gargajiyar Yarbawa a jihar Kano. Ƙungiyar, ƙarƙashin jagorancin Comrade Taufik Olalekan, ta ce ta nisanta kanta daga mutane takwas da ake zargi da gabatar da kansu a matsayin Oba a ƙananan hukumomi daban-daban na Kano. Ƙungiyar ta yi zargin cewa Alhaji Injiniya Murtala Alimi ya ayyana kansa a matsayin cikakken Oba bayan rasuwar Alhaji Salihu Abdullahi Olowo, lamarin da ya haifar da rarrabuwar kawuna a cikin al'ummar. Rahotanni sun ce rikicin ya ƙara tsananta ne bayan naɗa sarakuna, duk da shawarar da Oni na Ife da Alafin na Oyo da kuma Sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu suka bayar akan akasin hakan. A sakamakon haka, an ce an fitar da wasiƙu na sauke sarkin Yarbawa na Kano tare da sauran sarakunan Yarbawa a ƙananan hukumomin cikin birnin Kano.
To sai dai takardun da 'yan jarida kenan suka samu daga wata majiya mai tushe sun nuna cewa matakin cire shugabannin al'ummar Yarabawa bai shafi babban jagoran Yarabawa a Kano ba, Oba Murtala Alimi Otisese.
A cikin wata wasiƙa mai kwanan wata 11 ga Fabrairun 2026, Alafin na Oyo ya buƙaci Sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu da ya dakatar tare da sake tsara bikin ba da sarautar gargajiya da al'ummar Yarabawa ke shirin yi a nan jihar Kano.
To sai dai a wata wasiƙa mai kwanan wata 23 ga watan Fabrairun 2026 wanda hakimin Kumbotso ya sanya wa hannu kuma aka aike wa sarkin Yarbawa na Kumbotso Alhaji Ahmad Olusegun Adeboye Oni, ta bayyana cewa wakilai bakwai kacal na Oban Yarbawa na Kano a ƙananan hukumomi da abin ya shafa ne aka cire. Wasiƙar ta yi nuni da wani umarni na baya mai kwanan wata 16 ga watan Fabrairun 2026 wanda sakataren masarautar Kano Alhaji Abba Yusuf ya sanya wa hannu, inda ya umarci hakimai da su sauke wakilan Oba na Yarbawa na Kano a yankunan domin tabbatar da zaman lafiya. Takardun hukumar da 'yan jarida suka gani a sakatariyar YCK da ke Sabon Gari sun bayyana cewa masarautar za ta ci gaba da amincewa da Alhaji Murtala Alimi Otisese a matsayin halastaccen sarkin Yarbawa na jihar Kano.
Ta ɓangaren kiwon lafiya kuwa, hukumar kula da ayyukan likitoci ta ƙasa MDCN ta dakatar da likitocin da suka kula da rashin lafiyar wani jariri mai sunan Kano Adiche Sege. Daraktan asibitin ƙwaro na Irokiya Dr. Tunde Maje Kudumi tare da wasu likitoci biyu na fuskantar bincike kan zargin nuna sakaci wajen kula da jaririn ɗan watanni 21 na fitacciyar marubuciyar Najeriya Chimamanda Adichie. Kano ya rasu ne ranar 7 ga Janairun 2026 bayan jinya da aka fara yi masa kenan a asibitin Atlantis, sannan aka ci gaba da wasu hanyoyin jinya kenan a wannan asibitin na Irokiya. An haramtawa likitocin guda uku yin aikin likitanci a Najeriya har sai an kammala shari'ar su a gaban kotun ladabtar da likitoci ta Najeriya.
Ana sauraron labaran Barka da Asuba kai tsaye da kan mita 93.1 a rediyo tashar Hausa Zalla a daga mu.
Wai wannan mic din lafiya lauke kuwa? Kamar zaki je na echo haka.
Okay.
Eh. Sun ragu yanzu?
Bakwai ɗin ne har yanzu.
Binta, kashe mana esin nan da Allah.
Mayafai da abaya ga kuma underwears wato kayan ciki da akwatuna, mayukan shafawa, turaruka, sarƙoƙi da ƴan kunnaye da takalma na kecere ne a gidan biki ko suna ɗagwas ɗagwas. Wohoho, mu ne El Sama. A rukunin kantunan mu na El Sama mun tanadar muku da duk irin kayayyakin da za ku buƙata ku samari da ƴan mata da kuma iyaye na naɗa kayan lefe akan farashi na ban mamaki. Rukunin kantunan El Sama wata duniyar fita kunya ce da tsira da mutunci. A El Sama mun shirya bin ƙaramar riba da neman albarka. El Sama.
A watan Ramadan zuciya cike take da burin yin alheri. Amma a wasu lokutan zuciya na buƙatar ai mata ƙaimi har ma begenta ya zama cewa ina tare da ku. Domin a wannan wata kyautatawa ba ta taƙaita ga abinci kaɗai ba, ana tallafawa mabukata da kuma kyautatawar ba za ta ga mutum.
Kai Aisha, ina matuƙar godiya.
Haka dai lamarin yake, alheri danƙo ne zai zama abin da ba za ku manta ba. A wannan Ramadan ɗin ba kyauta kaɗai ake yi ba, a sada zumunci, raba fiye da abinci, more wannan lokacin Ramadan Kareem daga Hollandia. Ku kasance cikin kuzari tare da madarar Hollandia.
Arewa Radio.
Kai
Na gaji da shuka dusa, a ce kullum mutum sai dai ya dinga kashe kuɗi baya ganin sakamako. Magana nake ta makarantar yara, kin shi.
Kai ne an baka shawara ka canza musu makaranta amma kaki.
To in na canza musu makaranta in kai su ina?
Path to Success International Academy mana, domin kuwa a Path to Success International Academy za a koya wa yaranka karatu ba coge bare ojoro. Class, makarantar da ta hada da day and boarding tun daga matakin nursery, primary da junior secondary har da senior secondary, ga kuma islamiyya tare da tahfizul Qur'an, inda yaranka za su haddace Alqur'ani a cikin shekara 3 a ƙarƙashin kulawar gogaggun malamai.
To kin ga, miƙo min mukulli na ki bani adireshi.
Tana nan a Na'ibawa opposite Sa'adatu Rimi College, Zaria Road, Kano. Za ku iya tuntuɓar daraktocin makarantar Alhaji Wada AA Rano ko Dr. Isa Bala a kan lambar waya kamar haka: 08032611482 ko a kan lambar 08069129741. Hakkinmu ne mu kula da ilimin 'ya'yanmu.
Arewa Radio, faɗi ra'ayinka.
Albishirinku masu harkokin jigila da aike-aiken kaya har ma da tafiye-tafiye cikin wajen Kano ko ma Najeriya. Ku zo ga kamfanin AAU Chamo International Business Agency Services Limited, masu biyan buƙata ba ɓata lokaci, su kai muku kaya ko saƙo kafa da kafa, hannu da hannu, ba tsaiko ba tsada. Sauke manhajar mu mai suna AAU Logistics yanzu kan waya, ku fara ganin aiki da cikawa wata ribar kafa daga ko ina a birnin Kano. Muna kai muku saƙo a farashin 1,000 kacal cikin matuƙar aminci da ƙwarewa. Hakanan muna yi muku ayyukan visa, tikiti, inshora gami da sauran al'amuran tafiye-tafiye sumul-sumul haɗin gwiwa da jiragen Umza Airline. Muna kan yanar gizo shafin www.aauchamo.com.ng da kuma lambar kira ko WhatsApp 09168340588. Sannan kai tsaye muna da ofisoshi a biranen Kano, Abuja, Lagos, Kebbi, Yola, Ilori, Maiduguri da Sokoto. AAU Chamo International Business Agency Services Limited, domin sauƙi da inganta hada-hadar ku a gida da ko ina faɗin duniya.
Ɗaya daga cikin babban burin ɗan adam a rayuwa shine ya mallaki muhalli nasa na kansa, domin ko ba komai akwai samun nutsuwa da kwanciyar hankali. Kamar yadda masu magana kan ce, guntun gatarinka ya fi sari ka bani. Wannan shine tunaninmu a Matsala Homes and Development Limited. Ku tuna fa, a daɗe ana yi sai gaskiya, kuma duk juma'a da za ta yi kyau tun daga Laraba ake gane ta. Domin cimma wannan buri naku, ƙofar mu ta Matsala Homes and Development a buɗe take. Ku zo mu yi mu'amala da ku cikin amana da samun rangwame. To tuna fa, sai an gwada akan san na ƙwarai. Mu ne Masana Homes and Development Limited, masu tafiya daidai da zamani. Masha Allah. Don samun wani tagomashin alkhairi da huta takaicin rayuwa, sai ku kasance a ofishin kamfaninmu na Masana Homes and Development Limited da ke 3 Khadija House, kan titin Zaria, daura da Umar Plaza a jihar Kano Dabo, Nigeria. Masana Homes, amintattu akan harkar filaye.
They say the heart speaks loudest in Ramadan. But sometimes the heart just needs a little courage to say, "I am here for you." Because in this month, sharing isn't only about food, it's about offering strength when someone's running low and kindness when someone least expects it.
Oh, Aisha, thank you so much.
And just like that, a simple act becomes a moment you both remember. This Ramadan, don't just give, connect. Share more than meals. Share moments. Ramadan Kareem from Hollandia. Stay ahead with Dairy Power.
Madalla mai sauraro, barkamu da dawowa a nasarar labaran Barka da Asuba. Yanzu za mu tsallaka ƙasashe na ƙetare, inda kamfanin dillacin labarai na Fars ya ce za a binne gawar jagoran addini na ƙasar Iran da aka halaka, Ayatollah Ali Khamenei, a birnin Mashhad. Khamenei, wanda ya jagoranci ƙasar na tsawon shekara 36, ya rasu yana da shekara 86 a duniya bayan hare-haren haɗin gwiwa da Amurka da Isra'ila suka kai a ranar Asabar. Asalinsa ya fito ne daga birnin Mashhad, wanda ya kasance birni na biyu mafi girma a ƙasar Iran, inda aka binne mahaifinsa a harabar hubar Imam Riza. A cikin wata sanarwa da rundunar juyin juya halin Iran ta wallafa a shafinta na Telegram, ta bayyana cewa za a gudanar da babban bikin bankwana ga marigayin a birnin Tehran kafin a yi jana'izarsa. Na mai karawa da cewa har yanzu ba a sanar da ranar binne shi ba.
To kuɗaɗen harajin VAT da Najeriya ta tara sun karu da kaso 10.7 cikin 100, inda suka kai naira triliyan 2.28 a zango na uku na shekarar 2025, kamar da sabbin alƙalaman hukumar ƙididdiga ta ƙasa suka nuna. Rahoton ya nuna ƙarin kaso 10.66 cikin 100 da aka kwatanta naira triliyan 2.6 da aka samu a zango na biyu na shekarar 2025. Biyan harajin VAT na cikin gida ya kai naira biliyan 1 kenan da ɗoriya, yayin da harajin VAT na kayan ƙasashen waje kai naira biliyan 680.23, sannan VAT na kayayyakin da aka shigo da su cikin ƙasar nan ya kai naira biliyan 479.79 cikin wannan tsoki.
Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid ta sha kashi da ci 3-0 a hannun Barcelona a wasa na biyu na zagayen dab da na ƙarshe na gasar Copa del Rey da aka buga a ranar Talata. Amma ta tsallaka zuwa wasan ƙarshe da jimillar cin ƙwallaye 4-3. Matashin ɗan wasa Marc Bernal ya zira ƙwallaye biyu ga Barcelona, wanda ta lashe kofin sau 32 a baya, yayin da Rafinha ya ci bugun da kai sai mai tsaron raga, amma duk da haka ƙungiyar ta kasa kawar da giɓin da tawagar ta Atletico ta yi mata tun da farko.
Ran katakab labaran sun kammala, sai dai kafin mai sallama ga Binta da jerin muhimman kanunsu.
Tun da farko an cewar jam'iyyar ADC ta zargi gwamnatin tarayya da saka son zuciya a shari'o'in da ake yi wa Abubakar Malami da Malam Nasir El-Rufa'i. Majalisar Dokoki ta ƙasa ta sake ɗage komawarta bakin aiki zuwa ranar Talatar makon gobe. Ana sa ran kammala aikin titin Abuja zuwa Kaduna cikin watan Afrilun bana. Daga ƙetare kuwa, za a binne gawar marigayi Ayatollah Khamenei a birnin Mashhad da ke ƙasar Iran.
Yawan wanka bai cire wa ɗan kada kaushin baya. Yawan wanka bai cire wa ɗan kada kaushin baya, kar maganar kenan wannan rana. Abdurrahman Balarabe Isa ne editan labaran kamar yadda aka ji. Suna na Abdulmumin Abubakar Tsanyawa tare da abokin aiki
Binta Abdullahi Fulani ke cewa a cigaba da kasancewa da Arewa Radio a zangon FM. Bar wutan, na gode.
A binta.
Eh.
A bashi haka?
Eh, sai na kunna.
Maganin gargajiyar nan Alhaji Abdulwasu dan baiwa baban.
I